Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Fagen Taurari. Kamar yadda kuka sani, shirin Fagen Taurari shiri ne da yake gayyato taurari wanda suka yi shura, kama daga kan masana'antar shirya fina-finai na Hausa, makaɗa, mawaƙa, kai har ma da jaruman TikTok. To a wannan makon ne muku babban kamun wani matashi ɗan TikTok ne, Abubakar Hassan, wanda kuka fi sani da Boti a kafar TikTok. Boti na Fati. Idan mun shiga shirin za mu ji a ina ya samo Boti kuma wace ce Fati. Boti, mu ne maka barka da shigo a shirinmu na Fagen Taurari.
Gaskiya ne, na gode, na gode sosai.
Boti, aka samu wannan suna? Tunda dai duk wanda ya ji Boti da ya san dai Boti dai suna ne kamar nickname za a ce ne. Ya aka samu wannan suna?
To gaskiya dai wannan sunan dai kamar tun muna yara ne ya samo asali.
Na.
Aka muna yara dai kawai dai suna haka dai, kin san da muna yara irin kin san mutane kala biyu ne.
Haka.
In muna yara wanda ni bana son ƙazanta.
Mutane kala biyu, da fari da baki ko ja da ko da
A'a, ma'ana za ki ga wani bai damu da gyara jiki ba.
To.
Wani kuma ya ɗan damu da gyara jiki. To ni duk da dai ina yaro bana son ƙazanta, ina so ɗan yi wanka ni ma ɗan gana ɗan fito face face. To irin kamar irin in muna zaune a cikin mutane ce kai wanda baka wanka wai a dinga cewa eh kun ji shi irin shi botun nan, irin shi ɗan gayu ɗin nan. To daga haka Eh, daga haka aka samu suna da an yi ɗan Boti yan gayu ko a ce yan gayu aminan masu kuɗi.
aka samo suna. Gaskiya ne.
Yauwa, to kamar haka ne.
Boti, a shafin ka na TikTok kowa ya san ka kana wallafa bidiyoyi kala-kala, amma mafi bidiyon ka da ka fi wallafawa kana kiran sunan wata Fati. Ka matsa wa Fati, da ka ɗaga waya za ka kira sai ka ce Fati. Wace ce Fatin nan ne?
To wa Fati dai uwata ce.
To.
Wallahi Fati ƴar uwata ce. Saboda abin da ya sa na matsawa Fati lokacin da ban dan wayewa.
Na. To.
In na dan samu waya akwai irin waƙoƙin naki na zamani, to ni ko ina so in iya. To in ban iya ba zan sai dan same ta dan zan mata magana sai ta ce mun ai sai na ita bata gane waƙa ba sai na biya mata.
To.
Maybe ban gane waƙa, to ni ko ta san ban iya ba.
Na.
Sai da dan yi dai gwajin gwala ta irin ta ce da Allah ka dan biya mun ka turo mun saboda in na ji maybe zan iya ganewa. To in na danna na biya, ni kawai na yi ne ban san ɗauka take yi wa shi. In na yi na ɗan tura waƙa irin kin gane waƙar da Allah sunan waƙa kaza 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 ɗan yi gwajin gwala na ita kuma wannan abun shi ne ke bata dariya sai ta yi ɗauka sai ta yi ta watsa ni a kafar sada zumunta.
Na'am. To. Gaskiya ne.
To ban da waya tun ana nuna mun sai in ce to waye mun wannan abun. Ni dai na san dai to dai da ƙarshe na san dai ita ce. Nace to in Allah da taran a kwana tashi zan rama.
Haka.
To ni ma da Allah ya bani dawa yanzu shi ne Yawo kisa ce rawar gayya.
shi ne ka matsa mata. Ta fita gayya safi.
To.
Kafin Fati da Rabi kake kira. Tsakaninku aka shiga da Rabi ka koma kiran Fati ko kuwa?
A ai dama Fatin ake kira, ita Rabi ai kanwa ce.
To.
Yawa ita kuma Rabi ita ce ai yar ziga.
To.
Yawa ita ce yar ziga, ita ce da an yi kaza yawa yayi yayi dora dora. Dora dora, to duk sai na samu na sa CID na tsano kowa da kowa to na kama kowa a hannu. To shi ne yanzu da sai fi zafi.
Ya fi zafi tunda ko da yaushe daga ka je gidan cin abinci ne wane ne wane sai ka kira Fati.
Duk wani daɗi da wuya Fati wa.
Fati. Mafi akasarin bidiyoyinka da kake yi kana kiran sunan matar Tinubu, ka matsawa matar Tinubu, duba da cewa matar Tinubu uwa ce a wajenka, tunda shi shugaba Tinubu uba ne a gurin mu, tunda shi ne shugabanmu na Najeriya. Me dalilin da yasa ka matsa matar Tinubu? Duk mutanen da suke duniyar nan ita zaka matsawa.
To kin san dai an ce duk da an ce wai hannunka baya riɓewa ka yar. Amma fa da ni ba Tinubu ne ya haife ni ba, kina ji? Ni dan riko ne.
A ina ne kake ɗan riƙon?
Yawwa, saboda an yi half ne.
To.
Tsallakowa ne.
To.
Yawwa, to da na tsallako na ɗauki amana na bashi in kira shi da baba in kira ta da umma.
Na'am.
Sai na ga ashe ba haka ba ne.
To.
Yawwa, na riga na yi magaribar jaki na yi ruku'un dila.
To.
Na yi ɗigishin kwaɗo a sahara. Shi yasa da na gane Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne.
Haka.
To kamar haka ne na gane Tinubu ba wannan ba ne ma sai aiki ya biyo ta kan.
To ka ce shi ita Tinubu ba shi ya haife ka ba, kai ɗan riƙo ne.
Eh, ɗan riƙo ne.
Wannan dalilin da ya sa ka matsa matar Tinubu, duk bidiyo sai ka kira ka ce matar Tinubu ta haifu ‘'ya'ya biyu, ɗaya mutum ɗaya ba mutum ba, dukka dai bidiyoyin ka matar Tinubu.
To na farko dai a police station muka haɗu.
To.
Ta saci zanin gado.
Ita matar Tinubu.
Yauwa, tana ta kuka a kawo mata tallafi.
To.
Na biyu ko dalilin da yasa suna na je sai ka gayyace ni ilalle ilalle tun daga Kano zuwa Lagos.
Na'am.
Na saki jiki na ce kar ajiyan abinci. Yauwa, Allah ya yanke ko kaka ta saka. Muka je suna ba abinci sai yan gaba gaba masu kuɗi.
Na'am.
Kuma da ƙarshe sai ragowa muka ci.
Na'am.
To shine abin da ya mun zafi, dama ban ga jaririyar ba. To ina dama ban ga jaririyar ba, shine ce take tunanin ko daman Yan biyu da ta haifa, ɗaya mutum ɗaya akuya.
Ɗaya Haka.
To na ga ɗaya amma ban ga ɗaya ba.
Ina ɗayan ya makale?
Shi ne ce da ban sani ba ko mutum ne ko akuya ce.
A cikin bidiyoyinka da ka yi na kwanan nan, ka yi bidiyo kana magana kana kiran Aliko Dangote, har ka ɗora saƙon murya yayi kuɗi yayi waye waye. Me ya ji hankalinka kaga bari ka bar matar Tinubun ta huta ka koma kuma kan Dangote?
To ni dai a da ya ake da suna wanda ya fi baban babanmu.
To.
Yauwa, sun zauna da baban Aliko Dangote. Yauwa, kin ga mu makota ne.
To.
Yauwa, tunda mun zai ma yan uwa. To na gari busy busy ya manta.
To.
Tun lokacin ana wannan halin haula'in.
Na'am.
To da ya manta na ce to na rasa yadda dan in tunatar da shi. Na ce bari bi shi ta private. Daga ni sai shi sai Allah.
Na'am.
Aliko hi, kwana biyu, long time. To da da shi tun a gidan Sahura mai dan wake.
Haka.
Lokacin da ni Allah ya ba wa power.
Power me?
Kuɗi. To yanzu kuma tun da ya zo ya fi ni.
Gaskiya ne. Na'am.
Sai ki to bari tana son mai da wannan bashi kai ya sha'afa.
Na'am.
Na gidan Sahura mai dan wake.
Na'am, wace ce Sahura mai dan wake?
Shi ya san ta yi.
Shi Aliko.
A yau sai
Mafi bidiyon ka idan kana yi baka da magana sai ta abinci, dan akwai wani bidiyon kama da aka nuno ka kana tuka shinkafa ne baka da zance dai sai abinci. Me alaƙa ka da abinci haka?
Ai a ina son abinci ai. Ai abinci duniya ne, musamman ma in samu jajjaja ko basmati. Ni yanzu da fa har sha'awar wannan nake irin yan kura ɗin mai ɗan tsako tsakuwa mai ɗan cabewa.
A me yasa kake sha'awar ta ga kuma kana magana basmati?
Ai ma'ana wai ai na kwana biyu ban ga irin ta ba ne sai basmati da jajjaja. Ai na nitse a kogin daɗi. Kin san in daɗi ya daɗi ne ka ce wai ni ko bari da in ji me ya suke ji.
Na'am.
Yawwa, sai a ɗan ɗana in na ga ba sauƙi sai Allah sai in koma inda na fito dama.
Gaskiya ne.
Eh, kamar lokacin da na je gidan wata mutuwa ne aka na je gidan jana'iza, to da ya san ai fatan wake ai da biredi zan ji.
To.
Saboda ina son fatan wake.
To baka tsoron ɓacin ciki saboda akwai bidiyoyin kama da kai kake cewa ka je ka ci abinci zawayi ya kama ka da sauransu, to kuma yanzu kana magana fatan wake?
Ai ba zan manta ba, yaudara ta akai.
To me ya faru?
Gasa aka samu na gurin maman kwayo.
To.
Ta nan sabon gari mai ganda da amala.
Na'am.
To bata gaya min ba.
To.
Naman jaki ne.
To.
To ni kuma ina da wata ilhama ta dan fuskantar dabbobi.
Na'am.
Lomar ƙarshe ne na gwarto ta tsoka tana rawa. Tana boti nama na kake ci aka yanka. To shine ta inda na gano cewar wannan naman ba wanda aka halatta ba, shine yasa ni gudawa.
To amma sai da ka zo ƙarshe kenan ka fahimci wannan naman ba nama ba ne. Ilhamarka idan ka ci abu kana ci ba za ka gane ba sai ka zo ƙarshe kenan cikin ka ya gama ɗauka.
A'a, a lokacin ai ina na tafi kushu'ufi kan abincin ai.
Na'am.
Ai kaman kana sallah ne ai kin ga ai so ake ka manta ka tana da kawai ka san kana gaban Allah ai ko?
Na'am.
To yawa kushu'ufi da ya tafi kan wannan gandar da amalan nan da abin da yake ciki, sai daga ƙarshe ilhamar sai ta bayyana.
Na'am.
Yawwa.
Shine sai ka fahimci cewar wannan naman na jaki ne.
Sai na fuskanta. To da na zo dai unguwarmu dai duk wani ORS na unguwarmu na an shanye. To gudawa VIP ma kuwa.
VIP. Daga fara TikTok ɗinka zuwa kawo yanzu, me abubuwan da kake so ka cimma a TikTok? Ka san wani zai fa yana fara TikTok ne saboda nishaɗi, farin ciki da sauransu. To kai saboda menene ka fara amfani da kafar TikTok? Saboda ka ji daɗi ko kuma saboda akwai wata manufa taka?
Wallahi lokacin ni TikTok ɗin shi ya fara yi na ba ni na fara yin shi ba.
Kamar ya?
Saboda lokacin da nake ni da ɗan bidiyo na zan ɗan yi akan in ya ɗan burge zan ɗan haɗa.
Na'am.
Zan sauke in je kan WhatsApp zan ɗan ɗora.
Na'am.
To daga fara ɗan wannan abun kuma sai Allah ya sa TikTok ɗin sai ya karɓe ni.
Sosai.
To daga nan kuma sai dama tun daga nesa dai Allah ya sa daga gefe yawo ina ɗan dariya da mutane.
Na'am.
To daga nan sai ake cewa to tun da kai Allah ya sa ma ilhama, me zai sa baka riga ɗan nishaɗantar da bayan Allah ba ana ɗan samun wannan. Nace eh kuma haka ne wallahi. To da kaɗan kaɗan duk bidiyon da muke muna yi ne na nishaɗantarwa.
Na'am.
Tunda iyaye suna kallon bidiyon mu sosai.
Sosai.
Ina karɓar waya sosai daga guri kala kala, manyan mutane sun kira, yara da manya dai kowa ya ce wani da Allah abin da kake yana burge ni game da ɓangaren da ka ɗauka.
Na'am.
Ana dariya sosai da sosai. Wannan ya ce ka kulle mun ciki, wannan ya ce kaza.
Ana dariya ƙwarai kuwa.
Wannan ya ce ai wallahi hawan jinin babanmu ya sauka, wannan dai abubuwa. Ina jin kuma addu'o'i masu daɗi a gurin iyaye.
Masha Allah.
Kuma ina ba su damar cewa Allah ya san wani abu ba kuskure bisa kuskure, ni ɗansu ne, ni ƙaninsu ne, ni daidai nasu ne.
Na'am.
Akwai hanyar da za su nusatar da ni yadda za a gyara insha Allah.
In an inda an ga wani kuskure kenan.
In an wani kuskure. Yawwa, saboda su ake a gama cikin mutunci ai.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
Daga fara TikTok ɗinka zuwa ka yanzu, wanne bidiyo ne wanda kai ya kawo maka ɗaukaka har ake so a ga Boti a yi mu'amala da shi?
To gaskiya bidiyo guda biyu ne.
Na'am.
Na farko akwai bidiyon da na ce mun tafi India bikin Shahrukh Khan. Na biyu kuma akwai wanda hello Rabu zaki ci uba kina ganin muna jirgin sama, mu ba sama mu ba ƙasa ba, ki ce ta miki da bagaruwa ga jirgi yayi fati. Tattabar harami zan so miki. Ga wanda iskar mularabi ya dame mu kai jibatul qulub zahaba lahira mastugo sha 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 amshi an gali ya husar ya kazzaba. To inda bidiyon da ya ja mun
Shine bidiyon da ya ja maka ɗaukaka.
Gaskiya bidiyon da ya jawo mana sosai ya kewaya.
Tun daga fara TikTok ɗinka zuwa ka yanzu, ka taɓa yin wani bidiyo wanda ka shiga jarfa ka ji da na sani, in ka tuna ranka yake ɓaci?
Eh, to gaskiya ba na shiga amma ba irin sosai ba. Saboda akwai ɗan wani bidiyon da na taɓa yi, ni da na yi bidiyon na yi ne kawai karan kaina. Sai wani yake tunanin kamar ko na yi ne don wani, shi kuma wani da ake nuna sai ya fuskanci cewa eh kamar dan shi ne din, har ya so ya dan ja matsala. Sai na sauke bidiyon. Yauwa, gaskiya na dan taɓa samu saboda rayuwa da dole ka samu ƙalubale, na zare na ɗaya ya ɓaci. Ana saboda kin san kana ta baka ta mutum wani ya ta taka. Abu ne na yi ba ban ma san ba ma wai yau da ban kawo cewar zai ba da wani abu ko a mafarki. To amma kuma kin san an ga cewa kana naka Allah na nashi. Sai ya zo da wani ɗan hatsaniya kaɗan. To sai ya sauke shi sai zai zama alheri.
Gaskiya ne. Wanne nasarori ka samu daga fara TikTok zuwa ka yanzu wanda yau ko ka kalli wannan abu ka ce ta dalilin TikTok, ko kuma farin jini ko ɗaukaka, wannan abu ne wanda zaka ci yau sanadiyar TikTok na alfahari da shi?
Gaskiya suna da yawa wallahi, alhamdulillah.
Kaɗan daga ciki.
To gaskiya na samu nasara sosai ta kyautatawa. Na samu nasara ta mutuntawa, na samu nasara ta wani gurin ma in naje zan sai abu ma ba a karɓi kuɗin.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, wani gurin ma in naje kamar yanzu akwai manyan guraje suna kira na da dama, ga su nan dai suna da dama wanda suke bani kyau. Ka har yau akwai inda nake kan cin abin da suka ɗora ma ban ma fara ko rabi ba. Alhamdulillah.
Yanzu idan aka ce a TikTok gaba ɗaya masu mu'amala da shafin TikTok, wanne ƙalubale ne wanda duk ɗan TikTok yana fuskantar sa? Wanne ƙalubale ne wannan?
Gaskiya ƙalubalen ɗan TikTok yake fuskanta shi ma guda ɗaya ne zuwa biyu. Shi zai jawo kansa. Yanzu in na ga dama a TikTok ɗin da nake yi, zan yi shi ne yanda zai tafi wa al'umma, yanda za su min kallo ta fahimta. Ban ce ni ya kirki ba ne ko ba kamar misali dan adam yana da dole yana da advantage da kuma disadvantage ɗin da inda zai bayyana wani abu wanda ba daidai ba. To amma idan ka tashi zaka yi media, ka ɗauka cewa duniya ce take kallon ka gaba ɗaya. Kafin ka yi abu ka yi tunani. Zaka iya zuwa ka ajiye kyamara ka yi wani abun da zai iya jama magana kuma ya taɓa ma mutunci. Shi fa wannan abu idan ka sake shi a duniya har duniya ba zai taɓa gogewa ba. Ya shiga kenan. To wani zai ɗauki fannin TikTok, zai ɗauki bari ya ce bari ya ci yana ganin ba komai ba, duk wata fitsara ta zo mai zai yi. To dole zai samu ƙalubale ko zagi ko wani abu, dole sai ya samu ƙalubale. To amma idan ka kamanta cewar bari kai abin da ya danganci ɗan ɓangaren da zai za ka kamanta, ko da za ka samu zagin ba kamar inda za ka samu wancan ba.
Sosai.
Gaskiya.
Tambaya ta kusan ƙarshe. Yanzu ka kira Fati ka gaya mata ka zo Kakaki 24, na tsire ka ne maka tambayoyi. Saboda masu kallo su tabbatar da cewa Boti na Fati ne a zaune akan wannan kujera ta fagen taurari.
Gaskiya ne. Hello Fati, ba ki da labari ina Kakaki, kin gani nan gurin ana mun tambaya yanda ka san na shiga kabari gaba ɗaya hulata ta ɗau zafi. Kin gani nan gurin Allah Allah nake sasake ni in tafi ban ɗakin yi abin da na saba VIP wato kun gudawa. Na ji jiki, na ji jiki, tambayoyi ne bila adadin, amma Allah fa ya bani iko amsa su. Yawwa, ki ga wa Rabi, ta ga wa mama a kula da kajina, akwai gero a dan watsa musu ko Allah zai sa su dan farfado, dan su ne kadarata, su ne mafarki na, da su dan aurar da ke. Yawwa.
To masha Allah, masu kallon mu kuna gani dai kun san Boti din ne a zaune ba waninsa ba. A ƙarshe wannan godiya za ka miƙa ga masoyanka masu bibiyar ka da wannan gida na Kakaki 24?
Gaskiya wannan gida mai albarka ina fara miƙa godiya gare shi na ɗaga martabata da mutunta ni da kyautatawa da suka min da karamci. Na gode sosai, Ubangiji Allah ya sa a fi haka, Allah ya sa a gama cikin mutunci. Sannan masoyana ina sanar da ku wallahi na sani wallahi in ba ni ba ku, in ba ku ba ni, ina yin ku, ina ƙaunar ku sosai da sosai, kuma a kullum muna tare, kullum ni masu ƙaunar ku ne ni, kuma na san masu ƙaunata ne ku. Ina muku godiya sosai da sosai, ina muku fatan alkhairi. Ku ta jira ana ta sakin zafafa duk dan ana nishaɗantar da ku. Na gode sosai da sosai.
To masha Allah, masu kallon mu saboda yanayi na lokaci ba don mun so ba, a nan za mu dakata sai ku tara da mu a shiri na gaba. A madadin Abubakar Hassan Boti da muka kasance tare da shi, suna na Habiba Usman Yar Mama Shekara da na gabatar da shirin nake cewa ku tara da mu a wani makon domin ganin wanda baƙo zan shigo muku da shi. Assalamu alaikum.